Kowace harka dai ina yi, ko mota yanzu kake so za ka saya zan iya kawo ma, ko kake da ita zan kawo ma baya, in gida ne ma zan kawo baya, property dai da harkar gwangwan duka in kana da su ina kawo baya ya saya, ni ma a fitar da ni. Rashin abin da nake so shi ya kawo ni fim. Saboda duk duniya ba ni da abin da na fi so irin rayuwar aure. To akwai ranar da ni kaina a nan Kano na fita, matasa suka tare na a daidaita sahu, wanda har suka faffasa a daidaita sahun har sun ɗan ji min ciwo a nan ma, amma dai da sauƙi alhamdulillah daga baya mun samu fahimta da su da mutane suka shiga tsakanina da su. So da yawa ma ƙawayena suna ce min 'yar ƙauye akan abinci, saboda ni ban ma iya ciye-ciyen abincin gayu ba gaskiya. Ni dai ka bani tuwo ko dambu irin ɗan wake ka burge ni. Gaskiya da a baya na yi fina-finai da yawa wanda ina ji da su har yanzu, irin su Babbar Ƙasa, Birgima, Bincike. A koda yaushe fa kana so ka yi abin da za ka samu ci gaba ne a wurin aikinka. To duk lokacin da aka ce an baka abin da ya kamata ka yi, ka ba da shi a yadda ake so, dole za ka samu ci gaba a wurin aikinka. So ni ina ganin wannan ba wani abu ba ne. So idan na ga an sa mutum a role na mugunta wanda yake zafi yana buɗe ido, sai in ce kai da ma ni ce mana. Gaskiya ni dai da ke na tashi ina son fim, ba wani abin da yake ban wahala. Kawai abin da bana so a ce je ki canja kaya dawo cire, je ki canja kaya dawo cire, shi yake ban wahala a fim.